نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da yau, barka mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka. Yau muna ranar Talata, 28 ga watan Zulka'ada, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Muna karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Muna addu'a Allah ya karɓi wannan ibada da muka yi da ibadodin da muka yi baya da wannan za mu yi a nan gaba. Wancan sati mun shiga sabon babi, babin haila, shafi na 55 a cikin wannan littafi. Za mu tashi hadisin na Aisha, ina ganin haka ne ko? Wani Aisha radiyallahu anha anna Umma Habiba binta Jahashin shakat ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ad-dam, فقال امكثي قدر ما كانت تحبسك هيدتك ثم اغتسلي، فكانت تغتسل لكل صلاة. رواه مسلم. وفي رواية للبخاري: وتوضئي لكل صلاة، وهي لأبي داود وغيره من وجه آخر. Wannan hadisi an karɓo sa daga Nana Aisha, Allah shi kara mata yarda, wato Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha wa sallallahu ala zawjiha. Nana Aisha take cewa anna Ummu Habiba, lalle Ummu Habiba binta Jahashin, ɗiyar Jahash, wato wannan ƴar uwa Hamna ce wadda muka ba da tarihin ta wancan sati, ta shiga cikin ƙaƙin ƙazahin Nana Aisha akan zina, kuma ƴar uwa ce ga Zainab matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ummu Habiba banatu Jahashawa kenan. To Ummu Habiba shakat ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dama, ta kawo koke wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa jini na yawan zubo mata, jini bai tsaya mata, yana gangarowa da yawa sosai. Sai ta kai koke wajen manzo sallallahu alaihi wasallam kada ta yi ibada a cikin najasa ko ta yi ibada ba ta da tsarki. To da ta kai koke ga manzo sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai annabi ya ce mata: umkuthi, ki je ki zauna, kadara ma kanat tahaba suke haida tuƙi, gwargwadon kwanakin da hailaki ta saba tana kange ki, ko kwana nawa ki sani kina farkon haila, kwana nawa haila kike hana ki sallah, ki je ki zauna gwargwadon waɗannan kwanaki. Wannan kun ga ya nuna mana wannan mata ana ce mata wato mumayyaza kenan, mata ta wadda take mumayyaza, tana iya bambance jinin haila da jinin da ba na haila ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki koma ma al'adarki, ko kwana nawa ki saba yi kina yin haila, to wannan kwanakin su za su hana miki sallah. Don haka ko da ke ga jinin bai doke miki ba adadin kwanakin da ki saba yi, to wannan jini ba jinin haila ba ne, jinin istihala ne, sai a yi ƙoƙari a nemi magani na tseshe shi. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zauna gwargwadon kwanakinta na haila, sai ya ce summa tasili, sa'an nan ki yi wanka. To wannan mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi wanka, fa kanat taktasilu li kulli salah, sai ta zaɓi cewa duk za ta yin sallah sai ta yi wanka. Wannan shine kenan ya nuna wanga jini da ke yawan zubo mata ba jini ne na haila ba, jinin istihala ne, domin ta kai koke wajen manzo sa sama jini na zubo mata da yawa. A wani hadisi cikin Umdatul Ahkam na Abdul Gani Al-Maqdisi Al-Kubra, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ummu Habiba ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana jinin haila 7 sinin, shekara 7. Wannan ya nuna mana ba jinin haila ba ne, domin jinin haila yana hitowa cikin mahaifa. In ko jinin mutum ya shekara 7 yana hita cikin jikinsa, bai da rai. Dan kun ga ba jinin haila ba ne, jinin istihala ne. To jinin istihala shi ko shina hitowa bayan mahaifa, shine sa jinin haila hukuncinsa ba a sallah, hukuncinsa ba a dawafi a can aikin haji, hukuncinsa ba a karatun Qur'ani, ba a kaza, ba a kaza. Sabanin istihala, shi ko ana sallah, ana saduwa, ana kaza, saboda jini ne na ciwo, ba jini ne na najasa ba, wata halitta ce cikin halittun da Allah madaukakin sarki ke wa jarabawa. Daga cikin hukuncin shi jinin istihala akwai yin wanka. To amma wanga hadisi in muka ɗauke shi, yin wanka sai zamo akwai wahala sosai. Kenan kowace sallah za ta yi wanka, kenan duk salloli guda biyar za ta yi wanka biyar.
Sabanin wancan hadisi da mun karanta, a zuhur da la'asar a hada a yi wanka guda, magariba da isha'i a hada a yi wanka guda, sallar asuba a yi wanka guda, haka ya zama wanka uku. Shi ma karan kai ne malaman hadisi suka ce wannan ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa mata yi wanka, ita ta zaɓa makanta, ba ta samun natsuwa, jinin ya yi mata yawa, ta sa zane ta kilshe shi, amma duk da haka nan kuma jinin bai bar zuɗo mata ba, kuma gashi lokacin sallah yi. In ba a manta ba, na ce wannan mata da adda wannan rashin lahiya na jinin istihala daidai take da hukuncin mai salasil bauli da salasil mazi, wanda yake da yawan zubo boli, boli ne bai tsayawa, yana da rashin lahiya, ko da ya yi tsarki ya yunkura, bolin wani zai iya tuɗa, wani bai iya tuɗa, dole sai ya ga ɗaɗɗaɗɗab ɗinsa. Wannan shi ma hukuncin su guda da wannan mata. Duk lokacin da zai sallah ya ɗauki, ko da yana da arwala bai da arwala, sai ya yi sabuwar arwala saboda wannan abin da yake da shi na rashin lafiya. Haka nan thalathul mazi, salasul mazi, shi ma wanda mazi ke yawan tuɗo masa, shi ma hukuncin sa hukuncin najasa ne. Shi ma lokacin da yayi arwalla yana tabbas yana da arwalla, in lokacin sallah yayi wannan arwallar ta ruhi, sai ya sake sabuwar arwalla. Wallahu alam. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa fi riwayati lil Buhari, amma a riwayar Buhari cewa wata wadda ili kulli salatin, ki yi arwalla wajen kowace sallah, duk sallar da zaki ki yi arwalla. A riwayar Buhari haka ta zo. Wa hiya li Abi Dawud wa ghairihi, wannan riwaya tana cikin Sunan Abi Dawud wa ghairihi, da wani ne, min wajen akar, na wani fuska ta daban. Kuma Albani ya inganta hadisin a cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisin Manal Sabil, littafin Albani wanda yayi hadisai ne yayi 500 500, yayi mujalladi 50 50. Irwa'ul Ghalil, wato warkar da kishirwa, fi takhariji ma ahadisin Manal Sabil, akan wa hadisan da suka fito daga manzo sa asma takhariji. Wannan shine littafin da Albani. To cikin su akwai hadisan da suke sakakai, sai ya faɗi dalilin da yasa ya inganta su, ya faɗi hujjoji da sauransu. In kuma wasu da inganci kuma sai ya faɗi. To wanga hadisi yana cikin hadisan da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamin hadisi na duniya ya yi masa saini, ya yi masa sam, ya amince cewa hadisi ne ingantacce. To wannan ke kun ga yana nuna mana cewa lallai akwai rashin lahiya na mata daban-daban. Akwai wadda jinin istihala yana yi mata yawa, akwai wadda jinin haila yana zuwa amma ya yi mata yawo. Jiya muna karatu da ɗalibai, wani ya yi tambaya kuma yana da alaƙa da irin wannan tambaya, cewa hadisin da zamu karanta nan gaba kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sadu da mata ta tana cikin jinin haila, to zai yi sadaka da dinari. Dinarin nan akalla yanzu ya yi kusan kai 70,000. Don haka dukkan afka matarka kana da tana da jinin haila, ka sadu da ita akan lallai akan ka sani, to za ka yi sadaka da dinari. Don hadisin da ya zo cewa ya yi ka yi sadaka da dinari ko rabin dinari. Imamu San'ani a cikin Subulus Salam da ya zo yana sharhin hadisin sai ce to abinda ake nuhi kenan, ana nuhin wanda adda hali shi yi sadaka da dinari guda, shine naira 70,000 da yan burbuɗi. Wanda bai da hali shi yi sadaka da rabin dinari. Addinin Allah yana da sauƙi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai ba a yahi ma ka auka mun mace tana cikin jinin haila, lalle kana da wani punishment a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya hukunci game da wannan. Abu na biyu, to wannan bawan Allah sai ya tambaye, sai ya ce akramaka Allahu, ni iyali na tsarki ya ɗauke musu, amma jinin yana zuwa ya ɗan musu wasa, ba an hamo ma sai ni afka ni sadu, bayan na sadu daga baya sai an haka kuha kuhansa. To sai muka karanta mai wannan hadisi, gashi ta mu karanta ga Ummu Atiyya. Wa an Ummu Atiyya radiyallahu anha qalat kunna la na'uddu al-qudra was-sufra ba'da ad-duhuri shay'a. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa lafzun lahu. Wani hadisi an karɓo su daga Ummu Atiyya, sunanta Nusaybal Ansariya. Wato Nusaybal Ansariya, Ummu Atiyya, tana cikin matattakin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake ji da su in za ana wajen yaƙi, musamman kula da abinci na wa mayaka da kuma waɗanda aka wa rauni, sa musu magunguna da sauransu. Tana da matsayi sosai ga aikin idi ma, ga sallar idi ma manzo sa sama cewa ya kira ta, ya kira ire-iren ta irin su Asma bintu Yazid, ya ce ku je duk matan aure kowane gida ku yi sanarwa cikin garin Madina, a gaya ma matan aure wajibi ne su halarci sallar idi inda ake sallar idi, kai hatta da masu haila su tafi masallacin idi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce amma waɗanda adda haila ba sallah za su yi ba, za su halarci alkhairi da addu'o'in musulmai. Lokacin da aka kara sallah ana huɗu ba, duk abin da suka daga hannaye suka roƙa Allah.
Madaukakin sarki ya karɓa. To sai wata yarinya cikin matattakin da masu aure ne, amma ita ba ta da aure, sai ta daga ta ce: "Ihdana laysa laha jilbab ya Rasulullah." Ɗayan mu cikin wannan kace su je masallacin idi, akwai wanda ba ta da jallabiya wanda za ta sa ta masallacin idi. Sai Annabi sai ya ce: "Litalbasa uhutuha min jilbabiha." Ƴan uwata in tana da jallabiya guda, ta ara mata ta sa, saboda zuwa masallacin idi ya da yake wajibi ga maza, haka yake da wajibi da mata. Jama'a, akwai aiki a gare mu, akwai aiki. Haka dai kaka burka mota ka tai masallaci, mata kana tana tuka mato, me hujjarka? Abinda ka amso na sakamako can masallacin idi, ita ma ana buƙatar ta amso shi na sakamakon ibada shekara guda. Allah ya samu gani. To Ummu Adiya tana cikin matattakin da take da matsayi. Manzo sallallahu alaihi wasallam da kai ne yake kira a kirata, sai ya aike ta wuri kaza, ya aike ta wuri kaza. Daga ciki ita Ummu Atiyya ta tambayi, ta ce: "Kunna la na uddul kudura," mun kasance ba mu lisa tsoka tsoka wa sufura da fatse fatse ba da duhure, bayan tsarki, shay'an komai. Idan jinin mu ya doke muka yi tsarki, mun haga fatse fatse na kuhon jini, ko mun haga wani tsoka tsoka ko anta anta ko wani sare sare na jini, ban san kwanakin mu na haila ya kare, to wannan jinin ba mu lisa waye cikin jinin haila, za mu wankan mu da mun kai kawai za mu ci gaba da ibada. Ashe kenan tambayar da wancan yayi, ko kuhon da ka gani da wani dan alamu alamu ne na jini din, amma dai ita kwanakinta ya kare kuma ta yi wanka, wannan bai da matsala, baka cikin masu bada dinari ko rabin dinari. Wani hadisi Imam Buhari ya rawaito shi da Abu Dawud, wa lafzan lahu, kuma lafazi na Imam Abu Dawud, hadisi ne ingantacce. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna al-yahuda kanu idha hadat al-mar'atu lam yu'akiluha, فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اصنعوا كل شيء إلا النكاح. رواه مسلم. Hadisi daga Anas dan Malik, Imamu Darul Hijra, Allah shi yadda da shi, yake cewa lalle Yahudawa sun kasance idan mace ta yi haila cikin su, lam yu'akiluha, ba cin abinci tare da ita. Su Yahudawa idan mace tana da jinin haila, to ba cin abinci tare da ita. A wata ruwaya an ce walam yusharibu, har da abin sha ba sha. In ki taba kohi ko kwano ko langa ko tasa ko wani abu, ba su taba ta saboda kina haila. Kaga Yahuda saboda babu ilimi. To da aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Yahudawa da suke, fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: "Isna'u kulla shay'in illa nikah." Ko wani irin abu ku aikata da matan ku in suna haila banda saduwa. Shine nikah, shine aure, ba a saduwa. Amma duk ana hada, ana yin komai idan mace tana cikin jinin haila, wannan ba laihi ba ne don ayi runguma da sauransu, amma saduwa aka hana. In ka yi saduwa, to kana da wani hukunci wanda gashi nan za mu karanta nan gaba kaɗan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرني فأتذر فيباشرني وأنا حائض. متفق عليه. Nana Aisha, Allah shi dai, take cewa manzon Allah, wani tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce ya kasance ya amuruni, yana umurta ta, fa attaziru, sai in daura zani. In ji Nana Aisha, manzon Allah ya umurce ni in zo mu yi saduwa, tace sai ina cikin haila, sai ya umurce ni, fa attaziru, sai in daura zane, fa yubashiruni, sai ya rungume ni, wa ana haila, ina cikin haila. Nana Aisha take ce inda akwai wani ilimi wanda ya kamata in ɓoye saboda kunya, bai kamata in haɗe shi ba, siri na na gidana da ni da mijina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inda akwai ya kamata in ɓoye shi, tace da wanga hadisi yana cikin hadisin da zan ɓoye. Amma saboda ilimi bai yiwa abinda duk mutum bai sani ba ya dunkule ya yi tsamane bai sani ba, kuma saboda kunya bai yin tambaya, wannan ba hujja bace. Annabi sa sama cewa Allah ka wa mutane matan Madina rahama, Allah ka gafarta musu, kunya bata kasance tana hana su akan tambaya akan addini ba, kuma ba su bari akan tambaya sai sun fahimci addini, saboda abuta mu Allah da jahilci. Wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihi al manqulu. Allah ba abota masa da hankali, ba abota ma Allah da kaihin hankali. Al uqulu jam'u aqalin ne. Bal qurbuhu, ana kusanta Allah, bi shar'ihi al manqulu, da shari'a wadda aka amso ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka kun gana na Aisha yanzu siri na ta faɗi gidan Annabi, tana cikin jinin haila, tace manzon Allah yana da shawar saduwa da ni, tace sai in rungumi manzon Allah sai a sama mu yi mubashara, amma babu saduwa, kuma tana cikin jinin haila. Don haka shine sa wata mata da ta zo da tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam mace za ta yi wankan janaba. Bayan Annabi ya karanta da ita, ce kuma in Allah ya sa jinin ya jaye, baki cikin jini, ya ce to wankan nan ana son ki yi ƙoƙari ki samu kada kada ɗin tana da turaren almiski hori, sai ki yi ƙoƙari ki sanya shi turaren almiski. Abinda hikima ta, yana kashe ƙwayoyin da suka hito bayan hitowar jini da cuce-cuce da wasu kuraje da wasu abubuwa. Sai manzo sa sama ya karanta da ita. Wannan matan sai Nana Aisha na zaune, sai ɗaya ta ce: "Ya Rasulullahi, ka ce ta sa kaɗa." Ya ce: "A'a, ba ta sa ba, ki sa ni ce." Ta ce: "To ina na za ta sawa?" Nana Aisha na zaune. Sai manzo sa sama ce: "Subhanallahi, ta dahara biha, na ce ta je ta yi tsarki da ita."
Ta ce, manzon Allah, wani wuri za ta yi? Nana Aisha ta ce ba sai ni jawo ta, sai ni shiga da ita, sai ni ce mata, ki abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuhi, ki sa kaɗa ka annaha tuhu fi dhalika tattabi'ina athar dam, ki ɓoye kaɗa can cikin al'aura ki don ki bi kuhon jini. In akwai kuhon jini kaɗa, in ki shi kina ganewa jini bai doke ba, in kuma babu shi zaki ga ya doke, sai ki je ki wanka. Kun ga wannan duk yana cikin wani ilimi wanda sirri ne gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Aisha ta karantar da mu. Allah ka samu dace. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil ladhi yati imra'atahu wa hiya ha'idun. Wato Abdullahi dan Abbas, hibru hadhihi al-umma, ya karbo daga manzon Allah wani tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, fil ladhi yati imra'atahu, game da mutumin nan da ya sadu da matarsa, wa hiya ha'idun, tana cikin haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo aka gaya masa, kala sai Annabi ya ce ya tasaddaqu bi dinari, shi sadaka da dinari, au bi nisfi dinarin, ko shi sadaka da rabin dinari. Wannan hadisi da muka karanta da da Hausa, don haka shi ne ya hito karara, wanda duk ya sadu da mata ta tana cikin haila, wajibi ne shi sadaka da dinari ko ya sadaka da rabin dinari. Irin wannan yana abkuwa ko ga azumi, ga azumi ba abkuwa ba, yana abkuwa a sadu da mace tana mi tana ɗauke da azumi. In irin wannan ya abku ga mutum, wani mutum ya zo wajen Annabi sai ya ce, ya Rasulullahi, na halaka. Manzo Allah ya ce, min halaka ka? Sai ya ce, waqa'atu ala imra'ati fi Ramadan, na afka matata da rana ga watan Ramadan. Sai manzo Allah ya ce, eh, lalle ka halaka ko. To abin da ake so, ka je ka yanta boya. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ai ban mallaki kowa ba sai waya na, sai waya na zan ta in sai suwa in yanta. Sai manzo sai sama ya ce, a'a, tunda baka da komai, yanzu ka je ka yi azumin wata 2 jere da juna kwana 60. Sai ce, ya Rasulullah, na kasa hankurin kwana guda na afka matata, ina ka kace in kwana 60, wallahi ban iyawa. Sai manzo sai sama ya ce, to ka je ka ci da miskini 60. Sai ya ce, ya Rasulullah, ba miskini ba, ko kai na ban iya ci suwa, kaga matsaloli sun yi mai yawa. Manzo Allah ya ce, to samu wuri ka zauna, matsaloli sun yi ma yawa. Sai samu wuri ya zauna. Fa utiya bi Nabi sallallahu alaihi wasallam bi arqin fihi tamrun, aka zo ma manzo Allah da wani baho cike da dabino. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina mutumin da ya afka mata tai, ina yake wanda ya afka mata tai da rana? Sai ce, ha ana za ya Rasulullah, gani ya manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce, tasaddaq bihi, wanga dabino da aka baka shi an matsayin ciyarwa, je kai sadaka da shi. Sai ya ce wa manzo Allah, a ala abqara minni ya Rasulullah, in ba wanda ya hini buƙata, wanda ya hini talauci zan ba? Sai ce eh. Sai ce, to tsakankanin wannan duci na Madina da wannan duci da ya kewaye Madina ba wanda ya hini talauci, na kowa talauci ya Rasulullah, wallahi dabino ga gidan kowa ban kai shi gida na zan bari ne. Manzo Allah ya dariya ya ce, je ka ci da iyalinka. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Me yake so ya nuna mana kenan? Idan da rana wani abu ya abku, ka afka matarka cikin azumi, to wannan abin da aka fara shine waɗanda kafarorin da aka jero guda nawa? Guda uku. Shine na ƙarshe shine na yin sadaka da abin da shi a ɓangaren cike da baho na dabino. Wannan hadisi malaman hadisi bai sun rawaito shi, Imamul Hakim ya inganta shi, wa Ibn al-Qattan, Ibn al-Qattan ya ce hadisi ne sahihi. Sannan warajjaha gairuhuma waqafahu, wasu malamai sun ce a wannan hadisi mawquf ne, fatawa ce ta Abdullahi dan Abbas, ba maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. To amma bari mu yi tambaya, idan fatawa tana da alaka da addini, wanda cikin addinin akwai umurni ko hani, in sahabi ya faɗi wannan magana, to ba magana ce ba, magana Annabi ce. Misali yanzu wannan ai addini ne, cewa wanda ya afka mata ta yi da rana, wai wanda ya afka mata ta tana cikin haila, sai aka ce ya yi sadaka da dinari ko ya yi sadaka da rabin dinari. Sai malamai suka ce wannan fatawa in ta inganta daga Abdullahi dan Abbas ne, ishihadi bai shiga cikinta. To malamai shi sa suka yi rubutu da yawa, suka ce wannan hadisi ba magana fatawa Abdullahi dan Abbas ce ba, magana ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi ne ingantacce, an gane ko, bai da matsala, hadisi ne wanda ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin Mishkatul Anwar, littafin Muhammad Nasiruddin Albani, ya inganta hadisi, shafi na 553. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaysa idha hadat al-mar'atu lam tusalli wa lam tasum? Muttafaqun alaihi fi hadisin tawil. Wani hadisi an karbo sa daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi yarda da shi, daga manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, alaysa idha hadat al-mar'atu, shin bai kasance idan mace ta yi haila ba, lam tusalli wa lam tasum, ba ta sallah ba ta azumi? Wani hadisi sai aka ce hadisi ne dogo, an gunce shi. Asalin hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar Idi. Da ya sallar Idi sai yawa maza huɗu ba. Da yawa maza huɗu ba, sai aiki mata waɗanda suke kula da sahu sahu, sai ce su jira, su ma saƙon bai kaiwa, don haka za a je da shi da Bilal su yi masu huɗu ba. Da manzo sallallahu alaihi wasallama ya karewa maza huɗu ba, sai ce to maza an sallame, kowa ya ta. Sai maza suka tashi. Manzo Allah sai ya ɗauki Bilal. Shine sa malamai suka ce haramun na malami shi yi huɗu ba Shi walima ko shi nasiha daga shi ɗaya sai mata, haramun ne. Dole ya tai da alaramma, ya tai da mai bidiyo, ya tai da kaza, ya tai da kaza, saboda taron mata in sun yawa sharri ne ga al'umma. To lokacin da manzo suna sama zina, sai ya kira Bilal. Da ya zo cikin su, asalin hadisi da kun an ce dogo ne, dogon za mu kawo da bayani. Da ya zo wajen su sai ce: "Ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna, ya ku taron mata, ku yawaita yin sadaka." Manzo Allah ya ce: "Ya ku taron mata," cikin huɗu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa ma ra'aytu min nakisati akalin wa dinin azhaba li lubbi ar-rajul al min ihdakunna." Ban taba ganin wadda adda ragaggen hankali da addini ba wadda ke gusar da hankali ga mai hankali irin kuku mata. Ke kina ragaggen hankali, kina ragaggen addini, amma kuma mai hankalin da ya kowa hankali. Yanzu ake ba mu labari wani limamin juma'a ya zo yin juma'a sai ya raka uku, aka yi ta subhanallahi sai ya zarci. Kaga talauci da Allah ka aka ce yanayi ne. An ka ce kuma an ga in ya murna sai da tasbaha. Duk wanga mulki ne na shugaban kasa, an gane ko? Ka san da gani har yana cewa quality ta ya kamata ka toka sai gani in ya mu ya ɗauki tasbaha yana sai zuwa, ai ka san ana cikin bala'i, an gane ko? To nan wanda duk irin wanga abu ya afka mai, to su mata mafi yawan abin da yasa annabi ya ce su yi sadaka, sai ya ce: "Fa ma ra'aytu min nakisati aqli wa din azhaba lil rajul hadhi mai da kunna." Qalu ya rasulullah, manzon Allah, sai suka ce: "Ya manzon Allah, ma malana min nuqsati aqlina wa dinina? Manzon Allah, ya an kai muka da ragin hankali da addini?" Sai manzo sai sama ya ce: "Ragin addinin ku shine, ashe mace bata kasance idan tana haila ba, ba ta sallah, ba ta azumi? Mace in tana haila ba ta sallah. Lokacin da baki sallah kwana 4 ko kwana 5, mijin kina nan na sallar nan na kwana 4 nan da baki, addinin ki ya ragu. To lokacin da addinin ki ya ragu akan kina haila, to shine kina da ragaggen addini nan." To sai aka ce kuma: "To manzo Allah, ma nuqsanu aqalina, kuma me an rage hankalin mu?" Sai manzo sai sama ya ce: "Alaysa shahadatul mar'atu bi nisbi shahadatir rajul? Ashe shaidun mace bai kasance ba rabin shaidun namiji?" Yanzu in an zo ana bayanin kuɗi, wane ya ce ina biyan wane naira miliyan 1, sai aka ce da wada 20, sai ce malam wane annan. To ga ka'idar shaidu sai an kawo mace, sai an kawo namiji biyu sannan za su ba da shaidu, kuma kowane cikinsu zai rantsuwa 50-50. Haka shaidun kisa yake. Yan ce wane ya kashe wane, aka zo ana bidan shaidannu ba a gani ba, amma shaidannu suka zo suka ce lalle da wane da wane, lalle mun ji suna gardama, ya ce shi ya ajalinsa, kuma ba a yi la'asar ba Allah ya mai rasuwa, ko kuma an ga ya ɗauke shi ya gangara da shi wani wuri, ko da idan an ya dawo shi, wasu alamomi. To in za a ba da shaidu a kashe wanda ya kashe wannan, sai ya yi rantsuwa 50, kuma kowace rantsuwa yana da kuma da alkur'ani, kuma sai ya yi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya yi irin haka nan so 50, sannan za a zo a kashe wannan da ake tuma shi ya kashe wani, saboda rayuwa ta za a bari salwantar suwa gaba ɗaya sanadiyya ce. Haka shaidun kuɗi suke. Don haka in an zo shaidun kuɗi da wa da wa, ana ce wane an nan mutum guda, amma wancan na a ce a ita kan matsayin rabin shaidun namiji take, sai an kawo guda irin ta. Shine Allah ke cewa: "Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra." Idan babu maza guda biyu masu ba da shaidu, Allah ya ce akwai namiji guda, to a kawo namiji guda, a kawo mata guda biyu. Saboda mi? Saboda idan guda ta manta ta tuda guda, don mata suna da rauni, suna da mantuwa. To shaidun da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da rauni shine shaidun dukiya. To wannan hadisi shine malai kawo mu da ya ce hadisi ne dogo, shine tun hayaci ne na kawo da wannan bayani. An ce mata da manzo Allah ya ce sai wace sadaka, an ga mafi yawan yan wuta mata ne. Aka ce sai suka ɗebe awarwaron su, suka ɗebe zobban su, suka ɗebe sarƙoƙin su da yan kunnen su, suna ta zuba akan rigar Bilal. Aka zo manzo sallallahu alaihi wasallam yasa aka zo aka sai da waɗannan, aka ba talakawa, an kai sadaka da su. Akan sadakan nan tana hana hushin Allah, tana hana shiga wuta ga mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su magani, kuma har yanzu haka yake. Da ka zo ka karantar da maza shekara guda kana karantar da maza, gara ka karantar da mata wata 2. A na kun shu a ƙwarai ko shi ce wani dai kullum sai ka yi shi, za ka yi ce wani sosai in kana karantar da su. Amma namiji da wanda ya kare sai ce jazakallahu khairan, Allah saka ni, wallahi wallahi kai ƙoƙari, wallahi karatu yayi. Ka gane? To kaga sun yi aiki da wancan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce su yawaita, kuma har yanzu haka suke tsaki, har yanzu haka suke da yin sadakan nan. Da manzon sallallahu alaihi wasallam da ya ce su yawaita yin sadaka, to haka yake. Kana ganin duk inda ake tafsiri na azumi, mafi yawa inda ake tafsirin mata, malaman da ke tafsirin, musamman fon wanda da ya dadewa yanzu a Sokoto, malaman da ke tafsirin nan nasu mafi yawa yana da waya su ƙara tafsirin nan ba a sai ma mallam babbar riga ba, ba a sai mai mata ce to a tanwa ba, ba ai kaza ba ai kaza. Kuma yan kuɗin da suka tara ƙorukan nan, Allah ɗaya san yawan su, saboda sun yi aiki da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wace sadaka. Don haka mafi yawan yan wuta mata ne, amma sadaka yana iya jaye su daga wannan hushi, Allah ya sa su shiga aljanna. Allah ka samu dace. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat lamma ji'ina Sarif.
Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da muka zo Sarif, wani wuri ne cikin hanyar Madina, hittu, tace sai jinin haila ya zo mini. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam if'ali ma yaf'alu al-hajju. Sai manzo sa sama ya ce mana na Aisha, ki aikata abin da Alhaji ke aikatawa, gaira Allah ta dufi bil baiti, sai dai ba za ki dawafi a cikin ɗaki ba hatta ta dauri, sai jini ya ɗauke miki. Nana Aisha a aikin hajji an kawo daidai wani wuri aka ce masarif, sai jinin haila ya zo mata. To ga al'ada kuma jinin haila in ya zo ga aikin hajji akwai dawafi, dawafi an kare shi akwai raka'a biyu na nafila, ba a nafila babu tsarki. To sai ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama jini ya zo mata. Sai manzo sai sama ya ce tunda mun zo nan Sarif, nan za mu shiga Zulhulaifa mu ɗau harama, don haka komi Alhaji ke yi ke aikata, amma dai kada ke yi dawafi sai jini ya ɗauke miki. Dami dami Alhaji ke yi, abubuwa da yawa yake yi nan a Zulhulaifa. Za a ɗauki miƙati, a ɗauki niyya, sannan a kama labbaik Allahumma labbaik, a kama hanya har zuwa abin da shi ɓangaren Makka. To in umra na za a yi, kaga za ta shiga, ba za ta yi dawafi ba, kawai sa'ayi za ta yi, don shi sa'ayi ba a bin ba a nafila tsakankanin sa. Idan jini ya ɗauke sai ta zo ta tarabka wannan dawafin da bata samu yi ba. Wannan kaga ko shi tawaya ce, ko shi tawaya ce na cewa mata zalle suna da ragaggen addini, don shi ma gashi ga aikin hajji yanzu gashi ya tauye ta ga wasu ibadodi akan wani uzuri. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi ne Buhari da Muslim suka roto shi fi hadisin dawilin, shi ma hadisi ne dogo. Hadisin yana cikin littafin Bulugu, za mu cin mai cikin sifatu hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sa Muhammad Nasiru Albani yayi littafi sifatu hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam kamar Rawaha Jabir, sifa aikin hajjin manzo sa kamar yadda Jabir ya rawaito. Domin shi Jabir da manzo sa sama ya fito a cikin gidansa ya hauta ruwa ta alkaswa da ita zai aikin hajji, adadin mutum 80,000 suka rako shi, kowane mutum kwara guda yana wakiltar garin su da al'umma ta, yana kallon Annabi da ibada. Har manzo sa sama yake ce musu khuzu anni manasikakum, ku karɓi ibadodin aikin hajjin ku gare ni, la'alli la alqakum ba'da yawmi hadha, yana yiwa ban haɗuwa da ku bayan wannan yini. Kuma haka ta tabbata, da ƙara aikin hajjin manzon Allah da watanni Allah ya masa rasuwa. Kaga wa shekara bata zagayo ba su haɗu da wasu cikin mutane ba. Shine sa manzo sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce na yi aski gabanin in soke dabba ta, Annabi ya ce je ka soke babu komi. Wani ya so ya ce na yi jiwa gabanin in je in yi dawafi, Annabi ya ce je ka yi jiwa babu komi. Duk abin da aka tambayi Annabi wanda aka jinkirta ko an gabatar, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka yi, saboda ibada ta kusanto kuma manzo sa sama bai dadewa Allah zai masa rasuwa. Bayan aikin hajjin sa na ban kwana kuma na farko, manzo sallallahu alaihi wasallam ba a yi wata 5 ba Allah ya masa rasuwa, wata 4 ne yan kwanaki Allah ya masa rasuwa. An gane ko? So don haka nan na Aisha an ba ta dama ta yi umura, ta yi aikin hajji, amma kuma kada ta yi dawafi a lokacin da jini ya zo mata, sai ta ga jinin ya ɗauki. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu annahu sa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma yahillu lirrajuli min imra'atihi. Mu'adh ibn Jabal ya ce menene, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene ke halatta ga namiji daga matarsa, wa hiya ha'ilun, tana cikin haila. Idan kana da mata tana cikin haila, mi ya halatta gare ka ga matarka? Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'adh ibn Jabal ma fawqa al-izar, abin da a saman zani. Wato kenan haramun na a yi saduwa, amma babu laifi abin da a saman zane duk ana iya mu'amala wato ta jin daɗi tsakankaninka da kai da iyalinka. Wani hadisi amma dai yana da rauni sosai. Abu Dawud ya rawaito shi wa da'afahu, kuma ya ce hadisi ne da'ifi, kuma haka yake, bincike ya nuna hadisi ne da'ifi. Abu Dawud ya rawaito shi, shine hadisi na 2112. Wa da'afahu Sheikhul Albani fi Da'if al-Jami. Muhammad Nasiru Albani a cikin Silsilatu Da'if ya ce hadisi ne da'ifi, hadisi ya tashi aiki, hadisi ne rusashi. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت كانت النفساء تقعد على النبي على عهد النبي صلى الله عليه وسلم بعد نفاسها 40 يوما. حديث daga Ummu Salama, Allah shi da ita, ta ce kanatin nufasa, mata masu jinin biki sun kasance taqa'udu, suna zama, ala ahadin nabi, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba'da nifasiha, bayan haihuwarsu, 40 yawman, kwana 40. Kwana 40 mace idan ta haihu to za ta zauna nan har sai jini ya ɗauke mata. Amma idan kayan kwana 40 jinin ya ɗauke, to babu laifi, za ta yi wanka ta yi sallah. Idan ya sake dawa sai ta yi lisai cikin kwanakin nan nawa ya ƙara, nawa ya rage. Misali kila kwana 40 an ka ce sannan za ta yi sallah in jini bai ɗauke ba, sai aka yi kwana 15 sai jini ya ɗauke mata na haihuwa, to shi kenan ta yi wanka ta yi sallah. Ta yi wanka ta yi sallah yau, gobe haka, jibi haka, sai jini ya sake dawa. Ɗazu ana kwana 15, yanzu an yi kwana 2, kwana 17, sai ta kama lisa hawa, sai ta lisa kwana 10, sai ta sake kwana kuma 4, sai jini ya sake ɗauke mata. Ana kwana 17 sai a ce 21, haka za ta kama lisa har ta kai kwana 40. Sannan shi kenan in jini ya ɗauke, in bai ɗauke ba ya zama jinin ciwo, sai ta ci gaba da ibada ta roƙi kuma ganin dokta a bata maganin jini ya tsaya. Wa fi lafdin lahu wa lam ya'muruha an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi qada'i salatin nifas. A lafazin Imamu Muslim ko kuma a lafazi wanda yake cikin malaman hadisi guda biyar, wa lam ya'muruha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa bai umurci matar ba bi qada'i salatin nifas, ta ranka sallar nan ta jinin haihuwa. Duk matar da ta yi kwana 40 jini na zo mata bayan ta haihu, ba ta ramka sallah, amma za ta ramka azumi. Kaga wannan rangwame ne. Yayanci ta ramka sallah, Allah ɗaya san ko sallah nawa za ta yi. Amma shi azumi ko kwana nawa na ta yi ba ta yi shi ba, za ta ramka shi. Kuma wannan ibada da ta yi na haihuwa, babu abin da ya kai shi falala a ran tashin alkiyama. Hadisi ya taba cikin Ahkamul Jana'iz, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba ɗaya mata guda biyu suka mutu ko ɗiya maza guda biyu suka mutu suna ƙanana gabanin su balaga, a wata ruwaya ɗiya uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kunna lahu sitiran minan nari yawmal qiyama, za su zama masa kariya daga shiga wuta a ran tashin alkiyama. A wata ruwaya, yaran nan da suka rasu ƙanana ba su san iyayensu ba, in an zo alkiyama, tun da ɗiyan musulmai ne, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullu mauludun yuladu alal fitra, dukkan jariri za a haife shi akan talittar sunna, fa abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi, iyaye ne su za su canzar da shi. In Yahudawa na, sai su sa yayi addini Yahudawa saboda yayi gadon addini Yahudawa ga uba ne, ga iyayensa. In kuma Kiristoci ne, sai su yi addinin Kirista saboda yayi gadon. In kuma Majusa na masu bautar wuta, sai su bauta. Amma dai kowane yaro dan musulmi za a haife shi akan addini na fidira, na talittar addinin musulunci, sai iyaye ne in ya girma sai su canza shi. To yanzu alkiyama sai Allah madaukakin sarki ya ce yaran su shiga aljanna, sai ce Ubangiji, ba mu shiga aljanna sai mun ga iyayenmu. Ina iyayenmu da suka haihe mu? Don haka shi na sa ake son ka yi hankuri idan Allah ya baka jariri ya rasu ko jaririya ta rasu, ke yi hankuri wannan rasuwan nan da ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min abdin, ba wani bawa, yabtalihi Allahu bi safihi, wanda Allah zai jarraba ta da masoyi ne, fasabara, yayi hankuri, wa hatta saba, ya nemi lada, duna aljanna, in ba aljanna ba. Babu wani abu wanda zan wa bawa wanda zan jarraba ce da masoyi. An ci masoyi ne yana ɗauka idanuwanka, in Allah ya jarrabe ka kana zama makaho. Yana ɗauka abokinka wanda a kusa gare ka, wanda hake bala'in so, Allah ya ɗauke shi ya mutu. Yana ɗauka ƴaƴanka ƙanana, yana ɗauka matarka, yana ɗauka a'a, ka yi hankuri ka nemi ladan rasuwan nan, baka da sakamako sai aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe rasuwa ƙananan yara ba abuna wanda ya kamata mutum zai samun kila matsala ba, ka ɗauki damuwa, dan yaro ƙarami ya shiga rai bisa ga namiji babba. Kato wanda ya girma ya aure dai, in ya mutu lokaci ya yi, amma ƙaramin yaro ya zo ya haye. An yi hira da wani, an ce wai kai a tarihin rayuwa ka mi ka hiso? Sai ce to abin da ni hiso da farko, ina son idan ni hita ni tahi wani gari ni dawo, yara na ƙanana su zo su haye ciki na, in ni tuɓe su yi ta bugun ciki na, yana cikin abin da ka burge wani. Shi ko kaga ƙaramin yaro ma in ya zo kaga tsawa ya kai mai. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah, Hassan da Hussein sai suka zo suka haye shi, ya sa tuwahi masu kyau, suka haye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki ɗauka kowa daga sallar nan sai da sun haƙare wasar saman jikinsa sannan ya ɗaukako. To cikin wani sahabi akwai wanda ya ɗaukako don ya aza wani abu ya faru don an daɗe. Da ya ɗaukako ya ga Annabi bai ɗaukako ba, ya ga Hassan da Hussein suna tulluba tsulu suna wasa saman jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ɗaya koma. To bayan ƙare sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to akwai wasu abokai na guda biyu da suka zo suka isko ni ina sallah suka haye ni. To suna ne saboda tausan da nika yi musu da son da nika yi musu sai nake ɗauka kowa. To shi da wannan bawan Allah sai ce ya Rasulullah, ni kan na ɗan ɗago, ni ga kana can baka ɗauka ko ba. Ya ce ai babu komi, wannan rafkanuwar ta ɗauka kowa liman ya ɗauke ma. Akwai lokacin da kuma manzon Allah ya hau mambari yana huɗuba, Hassan da Hussein suka zo, ya yanke huɗuba, ya jido, ya ɗauki Hassan ya riga haka, hadisi a cikin Sunan Abi Dawuda, ya ɗauki Hussein ya riga haka, ya hau saman mambari sai ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina, dukiyarku da 'ya'yanku fitina. Yanzu ga su jikoki na, na kasa hankuri, ina huɗuba ga al'umma na saurare na, na kasa hankurin su hayo, sai ni jido ina gaugawa ni ɗauko su ni rungume su. Sai manzo Allah ya ci gaba da huɗuba. Wannan duk yana nuna mana ɗabi'u na kyakkyawan ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a son akwai wani sahabi da ya zo ma ya ga Hassan da Hussein suna wasa, wanga ya kinjini wanga wanga, sai an kai sai ko da huɗu an ka rungume Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sai da ya ja baya da baya ya ji daɗi sai ya dariya. To shi wannan ya zo, Nu'man bin Bashir ya zo da wani complaint, sai ga Annabi Hassan da Hussein suna tulluba tsulu, sai ya ja baya da baya sai ya tsaye. Sai Annabi ya ce bismillah, ba kana ba tambaya ka zo ba. Sai ya ce Annabi bari ka sallami yaran nan, bari ba ni ban hulɗa da yaro, bari ka sallami yaran nan, in ka sallame su sai in zo. Kaga ko cikin sahabbai akwai masu gauni. To shi na da ya faɗi wannan magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ah to kai misa baka hulɗa da? Sai ce inna li, ina da 'ya'ya guda 10, ban taɓa sumbuta ko guda ba, in ni shigo ina sallama na tsaye zai kwanta, Na kwance zai runce idanu, wallahi na fala ya tarafrafu ahadin, ba wani mutum guda wanda zai muci sai na hita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sani ba ko Allah ya cire rahama cikin zukatanka shine sa baka wannan. Sai manzo Allah ya tashi ya shiga cikin gida saboda maganar da yana da yara guda 10, babu wanda ya kasumunta, babu wanda ya kusanto shi. Kaga ya zama abusan kam ɗari da ya zama wani ƙaramin mala'iki. Wannan ba dai ba ɗabi'u ne na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ganin nan babin ya tsaya kuma ne ya kamata mu tsaya, sai mu shiga kitabus sala wani sati. Abinda mun karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna, ka shahe kuskure na a cikin zukatanmu da littafanmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.